Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Hamza yake cewa gaskiya ya min yawa, har minti 30 ina jiran ki, ki dai rage time ɗin. Na ce yayi, na juya na ji ya riƙo ni, na faɗa a jikin shi ya ce, "Umaira, wai ko kin ga yadda kika koma kuwa zuwa gidan nan da kika yi? Menene sirrin ne wai haka da yawa? Ko ban gani ba, ai kai ka gani. Aikin gwaggona ne da take cika ni da kayan daɗi da na ji. Gaskiya gwaggo ta yi ƙoƙari, kin zama tamkar wata 'yar ƙaramar yarinya kamar a shekarun da na aure ki." Na yi dariya kawai ina cewa, "Kai yayana, kana dai zuga ni kawai da yawa, na ji kamar ba wata bayan ni." Ya ƙirƙire da dariya ya ce, "To ina watan take in baki ba a gidan nan?" Na ce, "A gidan kawai ba, a zuciyarka ban san iyakar mu ba." Daga haka na wuce, ban tsaya jin me zai faɗa min ba don na san na bashi mamaki da amsata. Washe gari ya ce na shirya har yaran mu je gaida su Umma. Ya kuma yi wa mama godiyar raka ni gida da ta yi. Mun sha kwalliyar mu kamar ran sallah, daga ni har shi da yaron. Wasu shadda ya sa. Galila mai tsada a jikin shi, ni kuma na sa wasu lace sky color. Ɗinkin shi mai dogon hannu, sai yaran da na sa wa 'yan kanti. Madina tana sanye da ɗinkunan da na mata da ta zo, dan nata ba sa fita a gari, ɗinkin ƙauyawa ne, sai ƙamshi ke tashi a jikinmu. Mun shiga gidan suna waje dukkaninsu suna hira. Da murna mama ta tare mu tana mana yaya gajiyar tafiya. Umma ko nan take cewa, "An dawo lafiya. Wato dai baka dai barin yin tafiyar dare ko?" Ya zauna yana murmushi yana cewa, "Umma, yanayin sana'ar mu ne haka nan, sai dai addu'a kawai." Sai Umma ta ɗan fara kuka take wa kowa. Sai Umma ta ɗan fara kuka take, kowa hankalin shi ya tashi a lokaci guda. Kowa na tambayar ta, "Umma, lafiya? Me kuma ya faru daga shigowar mu yanzu mun same ku lafiya?" Ni kan na san cewa ganin mu ne ya sa ta wannan kukan, duk wanda ya gan mu a lokacin sai ya yaba mana, sai dai maƙiyan mu kawai. Hamza ko duk ya ruɗe har da miƙewa yana faɗin, "Umma, wani abin ne ke maki ciwo ko me aka yi miki ne wai?" Mama ta ce ba abin da ke mata ciwo don tun safe lafiyar mu lau a gidan nan da ita. Ƙara zama abin tausayi Umma ce tana maraice kukanta. Duk hankalinsu ya ɗaga, sai cewa Hamza ke yi, "Umma, idan ni ne ne miki laifi, don Allah dai ki haƙuri ki yafe min." Ganin da ta yi duk ya kiɗime har yana roƙonta gafara, sai take cewa cikin kuka, "Dole ne ne kuka babana. Ganin burina a kanka ba zai cika ba har na mutu." Subhanallahi Umma, me aka yi kuma wanda ban cika miki burinki ba har za ki mutu baki gani ba? Duka baki ɗayanmu mun yi shiru muna son mu saurari burin da Umma take da shi akan ɗan nata da za ta mutu bai cika mata shi ba. Ina zaune sai shan jinin jikina da nai, don ina Allah Allah in ba a kaina ne burin nata zai ƙare ba. Duk mun yi kasake muna kallon Umma wanda har da majina take facewa don kukan da take yi. Ga su Ibrahim duk sun shigo don ganin motar shi a gidan ya zo. "Wai mama, mene ana tambaye ki kin ƙi shiru, kin ƙi ki shiru, sai sa zukatanmu cikin tashin hankali kike yi ne?" In ji Jibrin da ɗan zafi. Hamza ya ƙara tausasa murya yana lallashinta, sai da ta face wani majinan ta ce cikin sanyin murya irin na wanda ke kuka, "In ganka ka shigo gaida ni da matanka biyu mana babana. Kullum bawa idan ya samu ai ya gode wa Allah, ya gode ma. Ya gode ga mata birjik a gari, kana da wadatar ƙara aure amma ka zauna da mata guda." Tsaki suka ja banda Hamza da ya duka da kanshi. Bai taɓa zaton wannan ne abin da mama take kuka ba haka. Murmushi kawai na iya ƙaƙarowa a fuskata. Na ce a raina, "Umma, kin kai makirata, kin kai makira. Nan kuma kika ɓullo min ana zaune ƙalau." Kowa na magana shi bai yi magana ba, sai ce na ji ya buɗe baki cikin sanyin murya yake faɗin, "Ki yi haƙuri Umma. In har lokacin yin hakan ya yi ai zan ƙara mata. Dan ina da burin yin hakan, ba ki ga gidana na mata biyu ne ba. Insha Allah ba zan bar ki har ki mutu ban cika miki burinki ba. Nan ba da daɗewa ba zan ƙara mata." Kayya, in ji mama. Wai uwar ɗiyar mata ce ke irin wannan maganar haka da baki? Kayya, in ji mama. Wai ɗiyar Uwar ɗiya mata ce ke irin wannan maganar haka? Da ba ki da ɗiya mace ne sai a ce baki san zafin abin ba. Mun zo da niyyar yini muka zo, amma wannan makircin da Umma ta aza min ya sa duk jikina ya sanyi. Lokacin da ya gama zai tafi, ni ma na miƙe ina cewa za mu tafi. Dan tun da Umma ta magana sai ban ƙara magana ba da kowa saboda wannan burin na Umma. Saboda wannan burin na Umma ya sakar min da kasala a jikina. Gashi in ba gyaran Allah ba, kalamin da Hamza ya wa Umma ya sha bamban da wanda ya saba mata idan ta yi magana. Ya yi min kishiya a baya, hakan ya tabbatar min da yana gab da yin yanzu. Gani ni ma na miƙe ina cewa yaran su zo mu tafi ya sa shi cewa au, kun fasa yinin da za ku yi a nan ɗin ne? Umma kawai na ce mishi, in kawai na ce mishi tare da tattaro nutsuwa na ina ce musu za mu tafi. Ke Humaira, ba ki fahimce ni ba ne. Ƙarin auren da na ce ya yi, ai ko ke amfaninki ne. Ina kwanan baya ce min ya yi aiki ya yi miki yawa a gidan, yanzu idan ku biyu ne, ai ba za ki wahala haka nan ba. Ya ce haka ne fa Umma, ita ma sauƙinta ne idan na ƙara ɗin. Ai ba wani abu ba ne, dama shi aure ba na kowa da kowa ba ne sai wanda ya san zai yi adalci a kai. Sai dai ina gudun na yi na zo ina zaluntar ɗayanku, a tare a zalunce ta na jawo kaina fitina. Ka bari shi yasa ni auren ma ya fitar min a kai. Amma tun da burinki kenan a kaina, insha Allah zan ƙara auren a zauna lafiya ni da ke Umma. Ta ce yauwa ɗan albarka, haka nake son ka gurin biyayya. Yanzu da su biyu ne idan ɗayar ba ta zauna ba, ba sai ɗayar ta zauna mana ba har daren ba. Ne musu sallama na ja yara na muka fita. Mama ce kawai ta mana rakiya tana faɗin antina ina nan zuwa ne muku wuni. Yaya ya ce ai yanzu gwaggo gudunki take yi. Muna hanya ba wanda ya yi wani magana, a bakin wani shagon sayar da kayan sanyi ya tsaya yana cewa bari ne muku take away dan na ga rana ya yi ba ku yi abinci ba. Sai da ya dawo ya zauna a mota ya fara tuƙi yake cewa kai Umma akwai rigima. Daga shigar mu ta tayarwa da kowa hankali. Ni ma na ɗauka ko wani zance ne can na daban wallahi. Ranar haka na wuni sukuku da ni ina ƙullawa ina kwancewa sai faman tunani nake yi ni kaɗai a gida. Sai dare ya dawo cikin annashuwar shi. Ban nuna mishi komai ba kuma ban tada zancen ba don bana ma son a yi shi. Da dare bayan mun gama komai sai barcin shi yake hankali kwance, ni ko na kasa rintsawa sai tunanin abin da Umma ta yi min yau nake yi. Umma shi kenan ta yi min wannan sanadin ta kishiya a daidai lokacin da muke zaman mu na daɗi ni da mijina. Amma yanzu za ta sa a kawo min wata a cikin gidan nan ta zauna a matsayin kishi a gare ni. Umma ba ta buƙatar zamana a gidan ɗanta ko kaɗan. Yadda na saba zama ni ɗaya yanzu idan an kawo wata na tabbatar da duk farin ciki na zai rushe ne kamar yadda Umma take buƙatar ganina. A haka muka zauna cikin wani baƙon yanayi ina lura da tafiyar shi. Ko zan ji wani abu ya taso akan zancen kishiya, sai dai har zuwa tsawon lokaci ba abin da ya faru. Ba abin da ya faru, shiru kake ji. Wata rana ya shigo gida da takardun shi na karɓa kamar kullum zan shigar mashi da su daga ciki sai yake cewa na dakata. Ai takardun naku ne na tafiyar ku Saudiya. Ban san lokacin da na juyo ba cikin murna na kai mishi runguma tare da sumbatar shi ina cewa kai yayana, ai ko na ji daɗi na gode wallahi. Sai faman murmushi yake yi yana jin daɗin yadda nake ta faman yabawa. Na sake shi ina cewa amma ni da wa ke da wannan sa'ar rana haka? Yaya? Ke da suwa kike son tafiya? Dama ba da sisters ɗina ba, tare na samo maku sai mama. Na so Ibrahim ya biyo ku kada ku yi tafiya babu namiji a tare da ku amma kuma har yanzu ba a samu kujera ba. Na ƙara rungume shi na ce wayyo yaya ka gama min komai dan ka fitar da ni daga zargi wallahi. Na ce wai ashe Saudiya na da kwasar manyan baƙo bana. Gaskiya ya ban san irin godiyar da ma zan maka ba wallahi. Ya ce in baki sani ba ai ni na sani, bari an jima ki ga irin godiyar da zan gwada miki ai. Dariya kawai ne tare da ƙara ƙanƙame shi ina murna da farin ciki. Sai sambatu nake yi ina Allah na gode maka, Allah ya ƙara ɗaukaka da buɗi na alheri yaya. Kafin kwana biyu zancen tafiyar mu kowa ya ji sai murna ake mana da fatan a je lafiya a dawo lafiya. Su Zara har ni sai da suka yi godiya suna cewa sun san ni ce silar hakan, dan ba su zaci ma zai kai su ba a lokaci ɗaya haka. Muna ta Allah Allah lokacin tafiyar mai don a samo wa yaya Ibrahim nashi. Ya tafiyar shi zuwa Lagos ya dawo min tare muka tare shi da murna da farin ciki kamar kullum.
Sai bai fita ba sai washe gari ya tafi zuwa gaida Umma. Ban bi shi ba don tun lokacin da ta yi mana kukan nan ban ƙara zuwa gidan ba har yau ɗin nan. Ta yi ƙorafin hakan ta bar ni. Ya samu na gama girki ya zauna ya ci yana wa Madina ba'a wai ita ce ta yi girkin shi yasa ya ji daɗin shi. Ina daga zaune gefen shi sai murmushi nake musu don yana kular min da al'amarin yarinyar sosai kamar shi ya haife ta. Har makarantar boko ya saka min ita na kuɗi ita da Jidda suke zuwa. Sai da ya ƙare ne na kawar da kayan na dawo na zauna daga gefen shi. Remote ɗin TV da ke aiki ya ɗauka ya rage ƙara tare da juyowa inda nake. Hakan ya sa na fahimci magana ce ta musamman yake son yi da ni. Ya ce cikin ƙura min ido, tun kwanaki na so na yi wata magana da ke Humaira, sai dai ban samu lokaci ba ne don tafiyar da na yi. Na zuba mishi ido ina kallon shi tare da sauraron shi, ya ce na san za ki ɗauki maganar tawa da wani manufa ta daban. Amma idan kin fahimce ni sai ki ga maganar ba wata abin tayar da hankali ba ce. Ya ɗan yi shiru tare da numfasawa ya sake ƙura min ido cikin nutsuwa ya ce ba wani abu ba ne illa zancen auren da nake son in ƙara kwanan nan. Abin da na ji a zuciyata ya fi ƙarfin a kira shi da faɗuwar gaba, sai dai a fili na dake ina sauraron shi ba tare da na nuna damuwata ba a fili. Na san ni da ke akwai fahimtar juna Humaira. Kan mu a haɗe yake, ba mu da wata matsala a kowane ɓangare. Ita ma wacce za ta shigo ɗin ba wai ƙaramar yarinya ba ce. Na san ta san ta kan duniya sosai, shi yasa na yarda da shigowarta a cikinmu. Don haka ba na son ki wani tunanin ko ba na son ki ne. Na ce zan ƙara aure ko kuma ki ɗauki wani abu da tsanani har ki ɓata tsakaninmu. Kuma ba na son ki yi tunanin ko wani ne ya sa ni yin wannan auren. Ban tashi ba. Kin san ni tun farko ni mutum ne mai ra'ayin hakan. Ban yi ba ne a baya don ina son in maki adalci sai kin samu nutsuwa da kwanciyar hankali a gidana. Yaya kenan. Adalcin mai kai min ko kuma kwanciyar hankalin me na samu? In akwai shi a gare ni, nuna min in gani. Shiru ya yi tare da duka da kanshi ƙasa sai kuma ya ɗago kai yana kallo na. Ƙara jin haushin shi na ji a raina har ban iya ɓoyewa ba. Na miƙe a zafafa na fara tafiya ina cewa na yi da na sani da auren ka Hamza a rayuwata wallahi. Ya maimaita kalmar Hamza da na ce, ya ce Hamza, ya ce Hamza, ya ce Hamza yau Humaira. Na ce i Hamza, ko ba sunanka kenan ba. Buƙatar Umma ya biya. Ai ban san ta isa ba sai da ta sa ka cika mata burin da ta ce sai yau ta sa ka ka sake ni saki uku ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Miƙewa ya yi a lokacin da ran shi a ɓace ya nuna ni da ɗan yatsa yana cewa kada ki fara ki zagar min uwa wallahi. Yanzu ranki zai ɓaci a gidan nan. Na ga kina son kawo maganar da za ta lalata tsakaninmu, don ba zan ƙyale ki ba idan kika zagar min uwa Humaira. Ke bari mu fahimci al'amarin yadda muka saba saboda kada mutane su yi maki dariya. Na kalle shi ƙasa da sama na ce mutane ai sun daɗe da min dariya tunda ba yau ka fara watsa min ƙasa a ido ba. Yau na aure ka ake min dariya a gida da waje tunda kai ba ɗan goyon baya ba ne, wallahi na yi tir da zama a cikinku mutanen da ba su san arziki ba. Ai kin san ba mu da arziki tun farko kika yi aure na Aisha. Na ɗauka a lokacin ku ‘yan mutunci ne, ai sai yanzu na fahimci ko ku su waye. Na tako har gaban shi na ce, ka sake ni kawai ka huta da wahala da ake cewa na shanye ka. Ya ce baki shanye ni ɗin ba ne Humaira. Wa nake gani da mutunci in baki ba? Ya faɗa cikin murmushin takaici. Ya zo ya gauta ni ya wuce, na sha gaban shi na ce wallahi sai ka sake ni don ba zan zauna a ƙara kawo wacce za ta sa ni a gaba da tashin hankali ba. Hankaɗe ne ya fita daga gidan ya bari nan na tsuguna a gurin tare da rushewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Madina ta zo ta dafa ni idon da taf da hawaye tana cewa ki yi haƙuri anti, ki ƙyale shi don Allah. Rungumo ta ne a jikina muka shiga rusa kukan a tare, ba mai ba wani haƙuri sai ni ce ma na gaji na ƙyale gudun kar na jawa 'yar mutane ciwo. Bai ƙara kula harkata ba, ni ma ban ƙara bi ta kan shi ba. Sai zaman doya da manja da muka shiga yi bai saba ba, don haka ya je ya faɗa wa Mama Hafsiya a asirce ta zo ta yi min magana ita da Anti Hindatu. Lokaci guda suka zo lokacin kwana 4 da ya faɗa min zancen auren nashi. Ina ganin su na san sun san da zancen. Zaune nake a falo daga ni sai rigar baccin da ke a jikina tun safe da zani. Tun shigowar Hindatu ta fara cewa me haka Aisha?
Me kika mayar da kanki haka kamar wata baƙauya can? A take idanuwana suka cika da hawaye, na ce muryana na shirin yin kuka. Anti, mene wa Hamza da Umma a rayuwarsu suka saka suke min wannan azabar haka? Me na musu, anti? Dafa ne ta ce, kin ga, idan kina son mu yi magana mai kyau to share hawayenki ki saurare ni. Dan wannan kishin naki ya fi kama da irin kishin jahilan mata, ba matan da suka san kansu ba da addini ba. Ita fa kadara ai yarda da ita shine sharaɗi na cikar imanin bawa, don komai da kika ga bawa yayi muƙaddari ne a gare shi. Mai kyau da mara kyau, sai ka rungume ta idan ta zo maka. Aisha, me a cikin wannan zancen? Ba fa wannan karan ba ne farkon kishiyarki, me zai hana ki natsu ki nazarin wancan artabun da kuka sha wancan karan, ki san ta inda za ki ɓullo mashi? Amma kin zo kina wannan irin tada hankalin haka kamar wacce ba ta da wayo. Dan Allah Aisha, ki natsu ki kwantar da hankalinki, ki fahimci mijinki, ku zauna lafiya. Kada wacce za a kawo ta zo ta samu kuna fitina har ta samu kafar da za ta raina ki. Mama Hafsi da ke gefen mu ta ce, ni Aisha na rasa ina hankalinki da wayonki ya shiga ne wai. Da har kika rufe ido kina wa mijinki wannan tijarar cikin nuna rashin ladabi da tarbiyya. Shiru nai dan zancen su ya fara ratsa min zuciya, nan suka sa ni gaba da faɗa da nasiha har sai da na sako. A ƙarshe suka ce min na yi haƙuri na ƙara tausasa zuciyata, sun san hakan akwai zafi. Amma idan na yi haƙuri komai zai wuce. Ga shi duk mijinki ya tayar da hankalin shi don kin ƙi kwantar da hankalinki. Ga biki na ƙarasowa saura sati ɗaya da ‘yan kwanaki. Da sauri na ɗago kaina na ce, sati fa kika ce mama. Mama ta ce, i, sati mana. Ba kin ƙi kwantar da hankalinki ku fahimci juna da shi ba. Kin ba ‘yan uwan shi da uwar shi dama sun shige maki gaba, tare da su yake aiwatar da shirye-shiryen shi. An bar ki nan kina ta haukar ki ke kaɗai. Ni dan an san ina tare da ke komai ba a yi da ni Aisha. Ina dai jin wanda ya zo min a kunne na. Mama, yanzu ashe har auren ya zo ban sani ba. Mama, wallahi Hamza ya cuce ni, ya ci amana ta wallahi. Dan Allah ki bar wannan haukar Aisha, ki natsu, in ji Hindatu. Yanzu ki saurari maganar ƙarshe da zan maki. Idan ya dawo, tun da ya nemo mu mu zo gare ki, ki kwantar da hankalinki ki fahimci ina ya dosa ta yadda za ki mayar da komai da ƴan uwan shi kike yi. Ba tare da ke ba. Ki nuna musu ke ɗin kin kai komai ya dawo a hannunki, ki wanke kanki. Nan ta faɗa min duk yadda zan yi har suka tafi, bai dawo gidan ba sai dare ya dawo. Lokacin muna zaune falo da yarana, ina cikin kwalliyar material pink color da golden. Ni da yarana mun ci kwalliya da su sai wasan suke yi. A sanye ya shigo gidan. Dan ya san ba sannu zai samu ba gare ni. Dan dama a gurin Madina in dan dama dama gurin Madina in tana falon. Amma ga mamakin shi sai ya ji ina mishi sannu da zuwa, hakan ya ɗan bashi mamaki. Maimakon ya shige yadda ya saba sai ya dawo falon ya zauna yana wasa da yaran shi. A sanyaye cikin murya mara sanyi nake cewa, abinci fa? Ya ce cikin murmushi, irin gida ta bani zan ci mana tunda kun bar ni maraya da ke da yaranki. Ban ba shi amsa ba, na shige kicin na haɗo mishi abincin na kawo mishi. Yana ci ina zaune daga gefen shi yana satar kallo na a hankali. Sai da na kai rabin abincin nake cewa, yaushe ne auren naka za a yi? Dakatar da a cin cibin da zai kai baki yana cewa, kin sako kenan daga fushin naki. Ɗan guntun murmushi na iya fuska kawai ya ce, ko ke ba Humaira, yaushe rabon da na ganki haka duk kin wani hargitsa mu. Gabaki ɗaya kin hana mu sakat a gida ni da yara baki ɗaya. Yau da kika sake ko ke baki ga gidan naki ya dawo normal ba kamar ba kamar baya ba. Humaira, ban san ba na son ki tayar da hankalinki akan wannan zancen kamar yadda kika yi. Kin bar ni maraya banda abokin shawara, dole na je gurin su Zara na nemi shawarar su. Sai da na haɗe yawun takaici tukun na ƙaƙaro murmushi ina cewa, ai yanzu komai ya wuce, sai mu yi yadda ka ce. Sannan a hankali nake tambaye shi yana faɗa min abubuwan da ake ciki, ni kuma ina kafa nawa dokar ina rushe nasu. Washe gari da safe zai fita ina jin Zara ta bugo mai waya. Sai ya bata amsa da cewa ta zo ta samu Humaira a san yadda za a yi. Ko mai ta ce min sai na ji kawai ya murmushi ya ce, na dai ce ku zo gurinta ba shi kenan ba. Za ta ba ku komai da za a buƙata. Ya jiyo inda nake zaune yake cewa, Zara ce za su zo su same ki sai ku tsara yadda za a yi. Na yi mishi a dawo lafiya har ya kai ƙofa sai kuma ya dawo inda nake zaune, ya dawo ya tsuguna daidai tsawona yana faɗin, a dai ƙara haƙuri please.
Ban son na ganki a damuwa ko kaɗan, idan har kin ga na yi ba daidai ba ki nuna min kuskure na. Na ce na ji kawai. Ya miƙe ya fita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.